Ka yi sakin baki. Ka san shi shugaba ba maganar ana harka iri ɗaya ake ba. Dan muna lamari na annabi tare ba zai sa idan kai ba daidai ba a gaya maka. Annabi shine annabin da Allah ya zaɓa mana. Kalmar da kai kayi sakin baki, kayi kuskure, kuma abin da ka faɗa ba haka yake ba. Shugaba Annabi Muhammadu babu wani hadisi, babu wani matani da zai tabbatar da maganar da ka faɗa. Wa iyazu billah, kalmar ta yi muni Alkarmawi. Menene ya ja ka ka faɗa shugaba wannan magana? Saboda haka ba ma tare da kai, mun yi bara'a da kai. Wannan kalma da ka faɗa ta yi muni, ba ma tare da kai akan wannan ta'ada da ka faɗa ga janabin manzon Allah. Ka gaggauta zuwa ka janye, ka gaggauta fitowa ka janye. Ba ma tare da kai, ba ma tare da kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk girman mai girma, duk furfuran mai furfura, in ya tsallako mana layi za mu kace-kace da shi. Saboda haka wannan abin da ka faɗa ƙarya ne, na ƙaryata ka. Annabi Muhammadu babu wani abu da zai yi kama da shi, musamman ka ɗauko wani abu na dabba raƙumi ka ce in aka yi ru'uya da raƙumi shugaba ne, ƙarya kake yi. Wannan kalma ƙarya kake yi, wannan kalma ƙarya kake yi, wannan kalma ƙarya kake yi. Annabi Muhammadu a hadisi ya tabbata in ka ga manzon Allah a bacci da kyawawan siffofinsa da kyawawan kamanninsa shine Muhammadun Rasulallah. Babu kuma wani da za ka gani a bacci, a bacci, a bacci ba da wannan siƙar da siffar ba ka ce Annabi Muhammadu ka gani. Saboda haka mun barranta da wannan munanan kalamai naka, ba ma tare da kai Alkarmawi. Ka yi kwaɓa, ka yi kuskure, kai ma dole a ladabtar da kai.